الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi, 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka da ke nan Mu'assasatu Ahmad bin Hanbal a nan Sabon Gida a hayin Ɗanbushi domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan masu bibiyar karatu ba su manta ba, muna cikin Suratul Shu'ara. Jiya mun tsaya ne a aya ta 159. Yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 160 daidai. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم لوط المرسلين. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين.
Ba'da Bismillahir rahmanir rahim. A ayoyin da suka gabata jiya mun ji da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kissar annabawa har guda biyu, Annabi Salih da kuma Annabi Hudu alaihi salam, waɗanda suka yi gwagwarmaya da su da mutanensu. Ƙarshe dai suka kafirce ma Allah subhanahu wata'ala, dukkaninsu kuma Allah ya halakar da su bisa ga irin waɗannan kafirci da shirka da Allah da subhanahu wata'ala da suke yi. Da haka Allah subhanahu wata'ala kuma ya biyo baya na bayanin ƙissoshinsu da ƙissar Annabi Lutu alaihi salam. Allah ke cewa, kazzabat qaumu Lutin al-mursalin. Haka kuma mutanen Annabi Lutu su ma sun ƙaryata manzanni wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko. Wanda shi Annabi Lutu ɗan uwa ne na Annabi Ibrahim alaihi salam. Ma'ana baban Annabi Lutu shine ɗan uwan Annabi, ai, wato Annabi Ibrahim. Da haka Annabi Ibrahim ammi ne gurin Annabi Lutu. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya aiko su a zamani ɗaya, sai dai wannan yana wancan gari da mutanensa, wannan kuma shi ma yana gari na daban, domin shi garin da Annabi Lutu yake shi ake kira da suna Sadum, shine garin da Allah subhanahu wata'ala ya aike shi. Saboda munanan ayyukan da suka ƙirƙiro, wanda ba a samu waɗansu a cikin al'umma sun taɓa wannan ayyukan ba, Allah ya aike shi a cikinsu domin ya kiraye su zuwa ga addinin Musulunci, sa'annan ya musu gargaɗi su daina aikata irin waɗannan ayyukan da suke yi. Da haka amma da ya je kuma suka ƙaryata shi. Yaushe suka ƙaryata shi? Allah ce, "Idh qala lahum akhuhum Lutun." Lokacin da ɗan uwansu Annabi Lutu ke cewa da su, "Ala tattaquna, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Ku daina aikata irin abubuwan da kuke aikatawa wanda ke mummuna a doron ƙasa? Inni lakum rasulun amin. Lallai ku sani ni fa a gare ku Ɗan saƙo ne na Allah subhanahu wata'ala wanda yake amintacce. Allah ya aminta da ni, kuma da nake rayuwa a cikin ku amintacce ne a cikin ku. Fattaqullaha wa ati'un. Saboda haka ku ji tsoron Allah shi kadai, ku yi min da'a, ku yi min biyayya. Wa ma as'alukum alaihi min ajr. Wannan saƙo na Allah subhanahu wata'ala da nake isarwa gare ku, babu wani abu mai nauyi da nake tambayar ku, ba biya na kuke akan wannan saƙo ba, kuma ni ma bana fatan ku bani wani abu. In ajriya illa ala rabbil alamin. Lallai ku sani ni falada na kadai yana gurin ubangijin halittu ne baki ɗaya. Sai yake cewa me?
أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Annabi Lut ya ci gaba da cewa da su atatuna dhukrana min al'alami. Wannan hamza hamzatul istifham ce, lakin litawbih, ma'ana yana inkari, yanzu za ku ke zakke mawa mazaje ƴan uwanku, a ce namiji yana bin namiji, namiji yana yin amfani da namiji, min al'alamin, a cikin halittu, wanda ko a dabbobi namiji ma mace yake bi. To amma ya za a ce namiji idan ya tashi zai dinga bin namiji? Wannan aikin babu wanda ya kirkire shi in ba ku ba, ku ne na farko. Sa'annan wannan sunna ce kuke so ku sunnanta wa mutane, ta da bayan ku fa kun wuce, duk wanda ya zo a bayan ku ya aikata irin wannan aiki, kuna da sakamakon irin aikin da suka dinga yi a bayan ku. Wanda kuma shedan ya yi amfani da wannan dama tun da ya ga saɓan Allah ne mai girma, wanda har Allah ya halakar da waɗansu al'umma saboda irin wannan aikin da suke yi, sai zamto cewa yana ƙawata ma wa mutane, yana sanya bokaye da waɗanda suke ana malamai na ƙarya suna yin amfani da wannan dama gurin ganin cewa su ma ɗin sun sanya mutane irin wannan aiki. Sai a ce idan shugabanci ne ba za ka samu ba, sai mutum ya dinga zakke ma wa ɗan uwan shi namiji. Wannan aiki aiki ne wanda yake mai girma a gurin Allah subhanahu wataala, wanda yake haramun ne a musulunci, wanda musulunci ya bayar da hukunci daban wanda ya saba mawa na ainihin abin da ya shafi zina. Da aka yi tsoratar da su wannan al'amari, yana cewa wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, yanzu kuna ƙyale abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta domin ku, su ne matayanku Allah ya halitta muku, min azwajikum, bal antum qaumun adun. Lalle ku sani fa ku ɗin nan ba mutane ba ne face mutane da suka riga suka wuce gona da iri, suka kangare mawa al'amarin Allah subhanahu wata'ala. Sai suke cewa da shi ne.
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين.
Sai suka ci gaba da amsa musu suna cewa qalu, sai suke cewa la illam tantahi ya Lutu, idan har baka daina wannan wa'azi ba a gare mu ya kai Lutu, la takunanna minal mukhrajin, lallai ka sani zaka zamo cikin wanda za mu kore su daga wannan gari. Dama asali kai ba haifaffen garin nan ba ne, zuwa kai to ƙarshe dai za mu kore ka daga wannan gari. Da ya ji haka ƙala yake cewa inni li'amalikum minal qalin, lallai ku sani ba ni kaɗai ba ne, a cikin mutanen kuma akwai masu kyamar wannan aikin da kuke, ni ma ina ɗaya daga cikin masu kyamar aikin ku, shine kalmar alqalin. Da haka na kyamace ta, ba na tare da ku. Daga nan sai koma ga Allah subhanahu wataala yana roƙo yana cewa rabbi najjini, tunda ya san wannan aikin da suke mummunan aiki ne, Allah kuma ba zai ƙyale ba. To wani lokaci idan Allah ya tashi halakar da mutane, yakan haɗa hadda waɗanda suke mutanen kirki in ba su bar gari ba, Allah ya darka ki tare da su. Shi yasa sai roki Allah yake cewa rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun, ya Ubangiji na ina roƙonka ka tseratar da ni da ni da iyalaina mimma ya'maluna, dangane da abin da suke aikatawa na irin wannan aikata sabo. Allah ce fanajjaynahu, Sai muka tsiratar da shi. Kenan Allah subhanahu wata'ala sai ya mai umarni, ya ce da shi lallai ka ɗibi al'ummar da suka yi imani da kai cikin dare, ka fita da su daga cikin wannan gari, amma sauran al'ummar ka sani Allah subhanahu wata'ala halakar da su zai yi. Da ka fanajjainahu, sai muka wato tseratar da shi, wa ahlahu, da iyalansa waɗanda suka yi imani da shi, ajma'ina, baki ɗaya, illa ajuzan fil ghabirin, sai dai wannan matar tashi tsohuwa wadda take tana ɗaya daga cikin waɗanda za a halakar. Me yasa? Ita bata yi imani da shi ba. Bayan bata yi imani da shi ba, takan lura idan Annabi Lutu alaihi salam yayi baƙo, ita take nuna wa mutane cewa fa lallai akwai baƙo a gidansu, ta hanyar idan da rana ne sai ta haɗa wuta. Idan ta haɗa wuta, hayakin idan ya tashi, to sun san cewa baƙo ya zo gidan. Inda daddare ne ma haka kawai, in suka ga wuta na tashi jan wuta, cewa fa lallai akwai abin da ke faruwa. Da haka ta kafirce mawa mijinta, ta bi addinin waɗanda suke ƴan uwanta da iyayenta. Shi yasa shi ma da Allah subhanahu wataala ya tashi halakar da su, sai ya sanya ita ma ta zo mu daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya ainihin halakar da su. Sai Allah ke cewa me?
ثم دمرنا الآخرين.
Na'am.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Bayan Allah subhanahu wataala ya ce ya tseratar da shi da waɗanda suka yi imani da shi baki ɗaya, sai dai matar shi ce kawai ta zamto daga cikin waɗanda aka halakar. Sai Allah ce thumma dammarnal akharin, sa'annan sai muka halakar da waɗanda suka rage, su ne waɗanda ba su yi imani da Annabi Lutu ba. Allah ce wa amtarna alaihim matara, sai muka yi musu wani irin ruwa na azaba. Allah subhanahu wataala ya sanya mala'iku da suka zo suka cicciɓo ita ƙasar da ta irin kifin waina haka. Da haka lokacin da suke dawowa ƙasa kuma duwatsu na bin su, sa'annan ga wuta daga sama ainihin tana bin su, kuma ƙasa shi ma wuta ne. Da haka Allah subhanahu wataala ya kife su. Wannan shine wa amtarna alaihim matara. Wannan kuma shine abin da Allah subhanahu wataala ke cewa waja'alna 'aliyaha safilaha, muka sanya ainihin saman ƙasan ya koma me? Ya koma ainihin ƙasa. Kuma anan ne wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, Allah ya ce sai muka yi musu ruwa daga wani irin duwatsu wanda yake daga ainihin wutar jahannama. Wannan ne ya sanya malamai ke cewa shi wanda yake aikata luwatsi, idan yana aikatawa aka kama shi, hukuncinsa shine ko dai a samu gidan da ya fi kowane gida tsawo a cikin gari, kamar a ce akwai irin 10 story, ko akwai kuma wanda ya fi wannan. Idan aka samu wanda ya fi kowanne tsawo ko dutsen da ya fi kowanne tsawo, sai an hau da shi can sama, sa'annan sai a hurgo shi, a dinga biyo shi da manyan duwatsu irin yadda Allah subhanahu wataala ya musu. Wannan shine yadda ake yin hukuncin ɗan luwaɗi. Sa'annan shi fa ɗan luwaɗi hukuncin shi, idan aka kama da wanda yake yi da wanda ake yi mawa, ma damar ya balaga kuma ya yadda, kashe su ake yi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda kuka kama suna aikata aiki na irin mutanen Annabi Lutu, faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, a kashe wanda yake aikatawa, a kashe kuma wanda ake aikatawa da shi, saboda matsala ce wadda take yaɗuwa cikin al'umma. Yawanci wanda yake aikin irin wannan luwatsin, idan yana yi mawa wani saboda kwaɗayin wani abin duniya, to shi ma wanda ake yi da shi ɗin za ka ga yana bibiyan 'ya'yan mutane yana yi mawa. Sai ga yaro ɗan ƙarami, saboda ana luwatsi da shi, shi ma yana bin ƙananan yara. Kafin ka ce me, sai gari a koma me? 'Yan luwatsi. Shi sa ga yara yanzu ƙananu ba aikin yi, samari, amma kuma da in yamma ta yi za a ɗau wanka, ga alamomi nan daban-daban, alamomin su ko ɗan sanya hankaci a bayan wando, ko kuma a ɗauko ainihin cikin aljihu a fito da shi akan titi, irin yadda 'yan gudu ibnin ɗin suke mata, su ma haka suke, za su zo su tsaya bakin titi suna jujjuyawa ana kallon su saboda neman duniya. Mutum ya halakar da kanshi, ya halakar da rayuwarsa.
Banda cuta ta duniya, ga kuma abin da Allah subhanahu wataala ya yi tattali ga irin wannan mutane. Me yasa ake fitowa yanzu in public ake yi? Shine waɗanda suke yi su ne masu faɗa a ji. Yanzu ta kai ga 'yan daudu da masu irin wannan, idan da za ka fito kana wa'azi kan wannan, in kai wasa za a iya batar da kai, saboda sun fi ka uwa a ainihin gindin murhu. Su waɗanda suke masu faɗa ajin yawanci su ma su ne abubuwan da suke. Yanzu wasu zaga ana cewa mutumin da ake luwatsi da shi, maimakon a zakke mai ta bayan ma, ci gaba an wuce wannan, sai a kawo mai mace, shi yana zina da ita, shi kuma wanda ke amfashi yana amfashi ta baya. Haka yanzu wasu suke wannan abubuwan. Bokaye sun sanya su akan hanya, sa'annan shedanu su suka ba su sa'a akan irin wannan abubuwa. Su ma mata din yanzu ƴan maɗigo sun yi yawa, kuma a yanzu za ka ga waɗanda suke musulmai har gurub gurub akwai. Idan da ana da wahala, yanzu a irin wannan social media da sauran shi da ji Daurawa na faɗi kwanaki, abin akwai ban tsoro a ciki. Ƙungiyoyi ne gashi nan na kawalai maza da mata, kuma sai an tambaye mutum ma me yake so. Ga rijista na mutum zai yi, a zare kuɗin, sa'an nan a kawo mishi wani ɓangare yake so, matan aure ne, a'a mazaje ne, su ma mazan manya ko yara, matan ma haka kala kala. Sa'annan idan mutum ya gama biyan kuɗi, a turo mai hoto ya zaɓi wanda yake so. Idan kuma aka turo mai shi ma nan a ce yana da otel ne ko kuma so a kama mai otel. Shi ma in ba da shi za a kira masu otel ɗin, akwai connection, a biya ita, a ɗauke ta ga gidan mijinta, ɗan keke napep ne, in ma mota ne, sai dai kawai a kai mai ita a gama lalata a dawo da shi. Tare da haka kuma kullum ana ta roƙon Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah ya kare. Akwai ayyukan da bayi idan fa za su zauna suna yi, za su yi ta addu'a a doron ƙasa, amma Allah ko kallon su ba zai ba. Saboda saɓan da ake mai shi ya ce a daina yi, kai baka daina ba, to ku kuma ta yaya za ku roƙi Allah Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa? Zai wahala Allah ya karɓa. Saɓan ne ya riga yayi yawa, kuma shi saɓo abin da yake kawowa shine azabar Allah a doron ƙasa. Saboda ku koma zuwa ga Allah ɗin, sai Allah subhanahu wataala ya yaye mawa al'umma abin da suke ciki. Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu ikon tuba, mu tuba daga ainihin zurban da muke aikatawa. Allah ce sai aka yi musu ainihin ruwa wanda yake ainihin na azaba. Fasa'a matarul munzari. Lallai yayi muni azabar da aka yi mawa waɗanda aka yi ta mawa gargaɗi amma suka ƙi bin ƙarƙaɗin Allah subhanahu wataala. Allah ce inna fi dhalika la'aya. Lallai a dangane da irin azabar da Allah ya yi mawa mutanen Annabi Lutu akwai aya, akwai abin lura, amma wa ma kana aktharuhum mu'minin. Sai dai fa da yawa yawan su ba su yi imani da Allah ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Lallai Ubangijinka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lallai fa shi mabuwayi ne, sa'annan ƙofar rahamar ta Allah a buɗe take, Allah mai rahama ne. Daga ne yake cewa me?
كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Haka kuma Allah subhanahu wata'ala yake ci gaba da ba mu kissa, yake cewa kazzaba ashabul aikatil mursalin. Haka mutanen al'aika su ma sun karyata manzanni. Su waye mutanen al'aika? Mutane ne waɗanda suke bautar wata ƙatuwar bishiya. Al'aikatu fil lughal arabiyya hiya shajaratul kabira al-multaffa. Bishiya ce mai girma wadda take lulluɓe da ganyayyaki, ita ake kira da suna al'aika. To wannan mutanen ita suke bauta mawa. Dangane da abin da ya shafi al'amarin Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, waɗansu daga cikin malamai suna ganin Allah ya aike shi gurin al'umma daban-daban ne har al'umma guda uku. Shi aka aika mawa Madiyana, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Haka kuma shi aka aika mawa ashabul aika, haka kuma aka aika mawa ashabul Rassi. Suka ce dukkanin waɗannan al'ummu ne daban-daban. Idan Allah ya aike shi gurin wannan suka ƙaryata, sai Allah ya halakar da su, sai a ƙara tashin shi a ce ka ji ga waɗansu al'umma. Kuma shine annabin kaɗai da aka yi mawa wannan. Waɗansu malamai kuma suka ce a al'umma ne guda biyu. Madiyana mutane ne daban, Amma da al'aika da arrasi suka ce al'ummu ne guda ɗaya, sai dai akan kira su da suna ashabul aika, ana kiransa suna kuma ashabul rassi, sai zamto al'umma ainihin guda biyu. Allah subhanahu wata'ala ya aike shi zuwa ga ashabul aika saboda kafirci da kuma waɗansu ayyukan da suke yi banda ma kafircin. Da aka id qala lahum shu'aibun ala tattaqun, lokacin da ainihin Annabi Shu'aibu ke cewa da su, shin ba za ku yi takawa ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, lallai ku sani ni fa dangane da ku dan sako ne na Allah wanda ke amintacce ga Allah. Fattaqullaha wa ati'un, da ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ku yi min da'a, ku yi min biyayya. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, ban tambaye ku wani lada dangane da saƙon Allah da nake isarwa gare ku ba. Wannan shine fa dukkanin bayanin kowane annabi. Babu wani annabi da Allah subhanahu wataala zai aiko face sai kaga baya karɓan ko shi a gurin al'umma. Ma'ana yana tsayuwa yana neman ladan shi a gurin Allah subhanahu wataala. Shi sa ya ce shi ma in ajriya illa ala rabbil alamin, ni fa lada na ba gurin wanda nake nema face gurin ubangijin halittu baki ɗaya. Awful kaila wala takunu minal mukhsirin.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين.
Na'am.
وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Da haka da Annabi Shu'aibu alaihi salam ya je ya musu wannan kira, ya musu wannan nasiha, sai yake ƙara cewa da su auful kaila. Kenan mutane ne waɗanda suke masu tauye ma'auni, domin tauye ma'auni na ɗaya daga cikin manya-manyan zunuban da Allah yakan jarabci al'umma da shi, in dai al'umma na tauye ma'auni. Domin Allah subhanahu wataala ya hana kuma ya ƙi cewa ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Azaba, kwari na azaba ya tabbata ga mutane suke tauye ma'auni gurin awo, wanda kan wannan tauye ma'auni ga waɗannan mutane Allah halakar da su yayi. Amma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda alƙawarin Allah cewa ba zai halakar da al'umma Annabi Muhammad halakarwa irin ta mutanen nan da aka yi baki ɗaya ba, sai dai akan iya ɓantaran wani ɓangare Allah ya halakar da su, kamar ga an ce an girgizar ƙasa a wani ɓangare na wata ƙasa, wata ƙasa kuma tsunami ya zo, wata ƙasa an samu ainihin wuta ta zo, wutar daji, akan iya samun wannan ko cututtuka. Amma Allah ya halakar da al'umma baki ɗaya ba zai yi ba, al'umma sai ta kai har zuwa ran tashi alkiyama. To daga cikin irin abubuwan da al'umma suka yi aka halakar da su, al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ba ta aikawa. In nace al'umma manzon Allah ba dole kaɗai musulmi ba, ai wanda ma ba musulmi ba, da ba Yahude da Kirista da mara addini, a cikin al'umma manzon Allah ne ko ba cikin al'umma ba? A cikin al'umman ne. Amma tare da haka ana samun ƴan luwaɗin, akan luwaɗi Allah ya halakar. Ana samun masu shirka, shirkan nan har wanda suke da awon musulunci akwai masu shirkan nan, kan shirkan nan akwai wanda Allah subhanahu wataala ya halakar da su. Amma yanzu ka duba waɗansu al'ummar ɗai-ɗai suka yi, Allah ya ne ya halakar da su a doron ƙasa, ya kawo waɗansu al'ummar. Mu kuma a cikin al'ummar mu dukka ake ainihin haɗawa. Allah Ubangiji ka kare ka kiyaye. Da haka daga ciki yake cewa awful kaila, ku dinga cika dukkanin wani abin awo kilo, wala takunu minal mukhsirin, kada ku zamo daga cikin masu tauye ma'auni. Wazinu bil qistasil mustaqim, idan za ku yi awo, ku yi awo da ma'auni wanda yake cikakke tsayayye wanda yake na adalci. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kada ku dinga tauye ma wa mutane kayayyakin su. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku dinga tafiya a doron ƙasa kuna masu ɓanna, kuna yaɗa ɓanna. Sai Allah ke cewa me?
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
Na'am.
قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين.
Na'am.
فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين.
بما تعملون.
Da kai su gaba da kiransu, yana musu da'awa kuma yana tattausawa a gurin da'awa. Yace da su: wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalin. Lallai ku ji tsoron Allah subhanahu wataala wanda ya halicce ku, haka kuma ya halicci al'ummun da suka zo gabanin ku, sune wal jibillatal awwalin. Bayan ya gama wannan, qalu, sai suke bashi amsa, suke cewa: inna ma anta minal musahharin. Lallai ka sani fa kai baka zama face cikin ɗaya daga waɗanda aka yi mawa sihiri. Mun san wannan magana da kake faɗa ba cikin hankalinka kake faɗa ba, kana faɗin ta ne cikin rashin lafiya da hauka. Wa ma anta illa basharun mithluna. Sa'annan ka sani kai fa ba wani ba ne face mutum ne kwatankwacin mu. Wa inna dhunnuka laminal kadhibin. Kuma mu ka sani ba ma zaton ka fa face cikin maƙaryata. Wannan abin da kake faɗa ƙarya kake mawa Allah. Idan kuma har da gaske ne, fa asqit alaina kisafan minas sama aminas sama. Dan haka ka roki ubangijin naka ya yanko mana wata irin azaba daga sama. Su suka nemi irin nau'in azabar ma da suke so. In kunta minas sadiqin, idan har abin da kake faɗa gaskiya ne, to kawai azabar Allah subhanahu wataala ta ainihin lulluɓe mu kuma ta zo daga sama. Sai Allah ke cewa me? Na'am, qala rabbi a'lamu bima ta'malun. Da ka sai ke cewa da su: ku sani fa lallai ubangiji na shine mafi sanin abin da ku kasance kuna ainihin aikatawa. Na'am.
فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة.
Na'am.
إنه كان عذاب يوم عظيم.
Na'am.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Daka bayan sun nemi wannan azabar da kawunansu kuma, fakadzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Haka ne ko? Fakadzabuhu fa akhadhahum azabu yawmin dhilla. Bayan sun ƙaryata shi, wannan irin nau'in azabar da suka roƙa, Allah ce sai ainihin wannan azaba ta yinin abin da ya shafi inuwa sai ta kama su. Wace irin azaba ne? Allah subhanahu wata'ala sai da ya jarabce su da wani irin masifar zafin da ba taɓa yin shi ba a duniya irin wannan tsawon kwana 7. Inuwa babu ita, ko ina zafin rana, ba safe, ba rana, babu dare, numfashi ma da ƙyar ake iya yin shi, sai da suka kai kwana 7 ana cikin wannan al'amari. Bayan sun kai kwana 7, sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko da wani irin gajimare ya zo tsakiyar sama, tsakiyar garin, sai ya ainihin fito. Wani yana cikin aiki daga cikinsu, da ya ga wannan inuwa kawai sai ya shiga cikin ta, yana shiga sai ya ji sanyi, sai ya kwanta ya huta, sai ya samu raha. To bayan ya kwanta, yana fita gari sai ji wannan dai zafin nan, sai ya fara gaya ma al'umma: ga fa ainihin wata inuwa can a tsakiyar gari. Aka dinga tafiya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, dukkanin mutanen wannan gari sai da suka taru a daidai tsakiyar wannan. Kawai sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko da ainihin wata irin tsawa daga sama, sa'annan da wani irin wuta, aka dinga musu yayyafin wuta, sai ya umarci ƙasa kuma sai ta ainihin yi girgiza ta tsage. Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su a ciki. Shi yasa zaka ga cewa nau'i'ikan azaban, gwargwadon yadda suka yi izgilanci bil munasaba, gwargwadon yadda kuma azabar take zuwa musu. Lokacin da suka zo ainihin suna yi mushi izgili, suna mashi ainihin wato abin da bai dace ba, sai ga azabar da Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu, ya ce fa akhadhathumus sayhatu. Domin duk wanda ya zo yake maka ainihin izgili, kamar inda suke cewa ne: asalatuka ta'amuruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la'antal halimur rashid. Kaga wannan izgilanci ne suke mashi, cewa yan sallar da kake yi ne kai ya Shu'aibu kake ganin za ta hana ka, za ta hana mu ya zamto cewa muna amfani da dukiyarmu ko mu aikata abubuwan da muke so? A lallai kai fa mutum ne wanda yake mai haƙuri kuma shiryayye, mu ba shiryayyu ba ne. Kaga yanzu menene munasaba? Duk mutumin da ke izgiri ya kamata a mai azaba da za ta sa ya shiru ne. To anan ne sai ga cewa fa akhadhat humus sayhatu, sai ga tsawa daga Allah subhanahu wataala sai ta kama su. Amma lokacin da suke kiran shi cewa lalukhrijannaka ya Shu'aibu min ardina, ya kai annabi Shu'aibu, za mu fitar da kai daga cikin me garinmu. Yanzu duk wanda aka ce za a fitar da shi gari, akwai tashi hankali ko babu? Akwai firgici. Ko gida kake zaune.
Aka ce za a kore ka na haya, akwai tashin hankali. To irin yadda suka tashi mai da hankali, sai Allah ke cewa fa akhadhat humur rajfatu. Da haka da azabar ta zo, su ma Allah bai basu ba, sai dai sa duk suka fita suka bar gidajensu, suka dawo daidai tsakiyar ita wannan inuwa da suke ganin cewa inuwa ne. Sai kuma Allah ya aiko da wata irin tsawa saboda yadda suka mai izgilanci. Sa'annan kuma abin da suka nema a nan gurin cewa suka yi fa asqit alaina kisafan minas sama. To haka sai Allah kuma subhanahu wataala ya kawo wuta daga sama. Kaga nau'ikan irin ayyukan da suka yi, da Allah ya tashi halakar da su, sai da ya jeranta musu irin wannan azabar guda uku. Allah ke cewa innahu kana azaba yawmin azim. Lallai fa azabar da aka musu azaba ce ta wadda yake yini mai girman gaske. Inna fi zalika la'aya. Lallai a gurin irin nau'in azabar da aka yi musu da kissa ta Annabi Lutu da kissa ta Annabi Shu'aibu da mutanansa, akwai abin lura ga masu hankali. Wa ma kana aktharuhum mu'minin. Sai dai fa mu sani cewa da yawa yawan su ba su imani da Allah ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Lallai ubangijinka shi din fa mabuwayi ne, sa'annan Allah mai rahama ne. Sai yake cewa me?
وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayani dangane da al'ummomin da ya halakar da irin nau'in halakawar da aka yi musu, sai kuma Allah ya fara mana bayani dangane da Alƙur'ani da irin matsayin Alƙur'ani da gaskiyar Ƙur'ani cewa na Allah ne subhanahu wata'ala, ba manzan Allah bane sallallahu alaihi wasallam ya ƙaƙale shi ko ya rubuta shi. Yace wa innahu, lallai shi, wannan zamirin yana koma zuwa ga Alƙur'ani, ba rubutun Annabi Muhammad bane sallallahu alaihi wasallam. Nazala bihi ruhul amin, wanda fa saukar da Alƙur'anin nan shine ar-ruhul amin, ruhi amintacce daga Allah, mala'ika Jibrilu, wanda babu wanda ya sai tare shi akan hanya ce zai ƙwace Alƙur'anin ko kuma ya ce zai canza shi daga yadda. Awalam yakul lahum ayatan, shin yanzu shi wannan Alƙur'anin bai zamo musu shaida ba, an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il, cewa malaman ma banu Isra'il sun san da Alƙur'ani, ɓoyewa suke yi, sun san Alƙur'anin, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ke cewa me?
ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به
Kamar yadda ainihin suka nema a ajamiyyun wa arabi, Allah ke cewa qul huwal ladina amanu hudan wa shifa. To da a ce Alƙur'anin ba manzon Allah aka saukan mawa ba, ba balarabe aka saukan mawa ba, a samo wani ba ajami da Allah ko bature ko ma dai wani irin yare, sai a saukan mushi da wannan Alƙur'anin ya zo yana kara, tunda Allah subhanahu wataala bai kaddari cewa zai yi imanin ba. Duk wanda Allah ya kaddara cewa a kafirci zai mutu, duk irin aya a cikin zukatan waɗanda suke mujrimai, la yu'minuna bihi, ba za su taɓa yin imani da wannan Alƙur'anin ba, ba za kuma su yi imani da manzon Allah ba, hatta yarawul azab alim. Ba wai har sai sun ga azabar za su yi imani ba, ma'ana har azabar ta zo ta riske su, haka za su mutu ba za su yi imani da Allah subhanahu wata'ala ba, kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala: innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ma'ana dukkanin wanda kalmar Allah subhanahu wata'ala ta riga ta gabata akan shi cewa ba zai imani ba, ka zo ka mai wa'azi ko kada Allah ya saka mai wa'azi, irin waɗannan ba za su yi imani ba. Kai dai sai dai ka isar da saƙon. Sai Allah ke cewa ne fa ya'tiyahum bagtatan, azabar za ta zo musu ba tare sun yi aune ba, wahum la yash'urun, alhali su ba sani.
هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
Allah subhanahu wataala ci gaba da bayani yana cewa ko da azabar za ta zo musu, za ta zo musu ne bagtatan wahum la yash'urun, alhali su ba sani ba. Fa yaqulu, idan azabar ta zo zaka ji suna cewa dama can ba mu imani ba, ba mu tabbatar da gaskiya abin bane. Gaggawar ta zo musu cewa suna gaya wa annabawa, in har abin da kuke faɗa gaskiya ne, to Allah ya gaggawar kawo mana azabta anahum sinin. Yanzu ba ni labari kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kai wanda kake sauraron Alkur'ani, in matta'nahum sinin, sai muka je da su daɗi shekaru da dama. Ɗan adam yana cikin jin daɗi mantawa yake da Allah subhanahu wataala. To bayan sun yi shekarun sun manta da dukkanin abin da ake musu na ainihin wato alƙawarin azabar Allah, thumma ja'ahum ma kanu yu'adun, sa'annan sai abin da aka kasance ana musu alƙawari na azaba ya zo. Me Allah Ubangiji yake cewa?
ما أغنى عنهم أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين.
Allah subhanahu wataala ci gaba da bayani yana cewa ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Dukkanin abin da Allah ya musu na yalwa da jin daɗi da gidaje da ainihin shakatawa, idan fa azabar Allah ta zo, duk wannan abin ba zai amfanar da su komai ba, ba zai wadatar da su komai ba, ma'ana ba zai hana azabar Allah ta same su ba. Wa ma ahlakna min qaryatin, haka kuma Allah ce babu wata alƙarya wadda muka halakar da ita illa laha munzirun, face sai da muka aika musu da ɗan saƙo wanda zai ta ainihin tsoratar da su aukuwar azabar Allah a kansu. Zikra, a matsayin fatinatarwa, haka ɗan saƙon ke zuwa yake musu bayani. Wa ma kunna zalimin, Allah ce da ɗaya ba mu taɓa zamowa azzalimai ba, Allah baya zalunci.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa shi fa wannan alqur'anin wa ma tanazzalat bihi shayatin, ba shedanu bane suka saukar da alqur'ani. Wanda ya saukar da alqur'ani shine Allah, kuma shi ma din ta hanyar mala'ika Jibril ya aiko, ba ta hanyar shedanu ba. Wa ma yanbaghi lahum, da haka bai dace da shedanu a ce su za su kawo alqur'ani ba. Wa ma yastati'una, har abada kuma ba za su iya kawo wannan alqur'anin ba. Innahum, lallai su din, anis sam'i lama'zulun, dangane da abin da ya shafi sauraron alqur'ani suna zamowa mu'tazilai, suna zamowa masu guje mawa duk inda ake karatun alqur'ani. Allah ce fala tad'u ma Allahi ilahan akhar, da haka kai mai saurare ka sani kada ka kira wani tare da Allah, kada kai shirka da Allah da wani abin bauta koma bayan shi, fatakuna minal mu'azzabin, idan ko har kai haka zaka zamo cikin waɗanda za a yi mawa ainihin azaba. Na'am.
وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Bayan Allah subhanahu wataala ya yi hani akan ai shirka da shi, duk da waɗansu suna cewa wannan cewa da Allah ya fala ta da umma Allah ilahan akhar ana yi da manzon Allah ne, bana shi ake mukhataba da shi, amma asali ana magana ne da wa al'ummarsa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya san cewa ba zai taɓa yin shirka ba, amma tunda aka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da shirka ga Allah, kenan min babi aula wanda yake bin manzon Allah a ce shi aka hana yin shirka da Allah subhanahu wataala. Daga nan Allah ke cewa da shi wa anzir ashiratakal aqrabin, idan fa zaka fara kira zuwa ga Allah ka fara da ƴan uwanka waɗanda suke makusanta. Wani sa lokacin da wannan aya ta sauka wa anzir ashiratakal aqrabin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara Banu Hashim, dukkanin ƴan uwansa, su ne karo na farko da ya fara kira.
Ya kira suna na Khadija, Allah ya sa za su karɓa, irin su Ali ibn Abi Talib a dangin shi suka karɓa, da kuma sauran ƴan uwa da abokanai na kusa. Da haka dukkanin wani abu na alkhairi akan so ɗan adam idan zai fara, ya fara fa daga gida, sai dai in gidan ne ba za su karɓa ba. Da haka Allah ya umarce shi ya fara da ƴan uwa wanda suke ainihin makusanta. Yace kuma waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. A matsayinka na manzo ga Allah subhanahu wataala, ana son ka zamo mai sauƙin hali. Shi yasa kuma manzon Allah sallallahu alaihi Allah ya siffanta mana cewa ɗan shi mai sauƙin halin ne, dan ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min haulika. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo mai kaushin hali, mai yawan fada, da jama'a da yawa za su ainihin bar manzon Allah su koma gefe. To Allah ya umarce shi ya dinga ainihin kwantar da fuka-fukan shi ga waɗanda suka yi imani da shi, domin mutane ne masu wanda za su iya kusakurai. To ya zama dole shi kuma ya zama yana haƙuri da su. Duk wanda zai zamo jagora, Allah subhanahu wata'ala yana sanyawa ya zamo bai da yawan fushi. Mutum mai yawan fushi a rayuwa, to shi ka'ida ba a tashi a ya zamo jagora a cikin mutane. Wani zai ce Umar fa shi yana da yawan fushi ko? Haka ake cewa, kuma ya zamo khalifa na nawa? Na biyu. Umar yana da yawan fushi in ka saba mawa Allah ne. A nan ne za ga fushin Umar. Amma Umar na daga cikin wanda fi kowa taushin hali ma a cikin sahabbai. Idan kaga Umar ya yi wani abin, sai ka ce anya ma kuwa Umar din ne. Tausayi da rahama da jin kai da yawan kuka. Tun da ya zama shugaba sai ya zamto ba Umar ɗin da aka sani ba ne. Dole ya dawo yana da me? Yana da laushin zuciya. To wannan ita ce siffa ta abin da shafi shugaba, mai jin kukan mutane, mai fifita buƙatuwar al'umma sama da buƙatuwar shi. Sai mu ce yanzu wannan shine shugaba, amma fa a musulunci kenan. Wannan shine shugaba da ake so a samu a musulunci. Amma irin shugaban da muke da fama da su, sai dai mu ta musu addu'ar Allah Ubangiji ka shirya mana da su, ka sa su zamo masu jin tausayin waɗanda suke ainihin mulka ɗin. Allah subhanahu wataala ya umarci manzon Allah ya ce ya ainihin sassautar da fuka-fikansa. Wannan ainihin kinaya ce akan tausayi da rahama, limanittaba'aka minal mu'minin, ga dukkanin waɗanda suka bi ka cikin mu'minai. Fa in asauka, idan kuma suka saba mawa umarninka, fa qultu, ka ce da su, inni bari'un mimma ta'malun, ni fa na yi baran-baran da abin da kuke aikatawa. Wanda yasa manzon Allah sosai ke ƙara cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. In dai ka aikata aikin da ba mu muka umarce ka ba, aikin da ba mu muka aikata ba, manzo ce babu mu babu shi, babu ruwan mu da kai akan wannan aikin. Allah yake cewa me?
وتوكل على العزيز الرحيم.
Na'am.
الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayanin cewa wa tawakkal, ka zamto mai tawakkali, ala al-azizir rahim, akan wanda yake mabuwayi mai rahama. Shi tawakkali in ba ga Allah ba, babu wani wanda ake tawakkali da shi. Akwai abubuwan da aka samu, akwai abin da ake rabawa a ce maka wannan na Allah ne, amma akan iya samu na ɗan adam idan yana da dama. Kamar yanzu neman taimako, kamar isti'ana, kamar istighatha, sai a ce maka akwai isti'ana wadda take ibada ce, ba a yi mawa kowa sai Allah. Amma akwai isti'ana wanda ɗan adam za ka ga zai iya taimakon ka, la'alla kana cikin babu, ka ce da Allah ka taimaka ka bani kaza in nema in ci abinci. Kaga wannan wani abu ne da zai iya. Amma da zaka je gurin na kabari ka ce ya maka, sai a ce kai ne, sai a ce kai shirka. To amma shi tawakkali, ko a wani hali ka samu kanka, ba a yin tawakkali ga wani in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa Allah umarce shi ke cewa wa tawakkal, lalle kai tawakkali, ala al-azizir rahim, akan wanda yake mabuwayi mai rahama, alladhi yaraka hina taqum, wanda yake kallon halin da kake kasancewa lokacin da kake tashi cikin dare kana yin sallah, wa taqallubaka fis sajidin, da lokacin da kake kaiwa kana komowa a cikin masu yin sallah da sujjada. Innahu, lalle shi Allah, huwa samiul alim, shine wanda yake mai ji kuma ainihin mai wato masani. Bisa ga lura da lokaci ne ya kamata ce mun tsaya insha Allah, duk da mun kawo ƙarshen surar, amma zuwa gobe in Allah ya sai mu daura daga inda ainihin muka tsaya.
Abinda muka yi daidai, ba mai tambaya ko? To alhamdulillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na ce game da Annabi Lutu, ina Bahaushe ya samu wannan kalmar ta luwaɗi?
Na'am. Talwati.
Ko daga
Daga kalmar sunan shi din ne, daga kalmar sunan shi Lut, sai aka yi dinga istimali ko a Larabci sunan shi alliwat. Larabawa su ma suka cewa suke alliwat. Shi ma Bahaushe in ya tashi fasara sai ce luwaɗi, amma kalmar alliwat Larabci ne. Shi yasa wai wani ya ce zai sanya wa sunan shi dan ya ji an ce Annabi Lutu, sai ya sanya wa dan sunan dan shi wai Lutu, to akwai tashin hankali. Amma ƴan Kalakata akwai masu sawa. A hayar gasa ma na ji kamar sun ce akwai Lutu, ko akwai wanda aka sanya mai suna Lutu. A yanzu suna na Lutu, Annabi Lutu ne kawai, daga nan aka shafe magana suna Lutu. Idan da suna Lutu abu ne mai kyau kamar da ake sanya Ibrahim, Ismail, ai da kaji ana sawa. Manzo Allah bai sanya wa ɗan shi suna Ibrahim ba. Kaga saboda sunan menene? Sunan mai kyau ne. Amma da wani abu ne mai kyau shi ma sai mu samu ko daga sahabbai sai a ce suna sawa ƴaƴan suna Lutu. To tunda ba mu samu ba, ya nuna sunan ba shi da kyawu. Suna na tasiri gawa ga wanda aka sanya ma sunan. Da duk wanda ya je sanya wa ɗan suna Lutu, ya je dinga damun mutane da luwaɗi ko ana yi da shi, wani shi janyo kanshi. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina son ƙarin bayani akan wannan aya na wa anzir ashirataka al-aqrabin.
Na'am.
Dan na ji wani malami yana magana yanzu kaman ko da arziki Allah ya maka, Ya fi dacewa ka fara neman waɗanda danginka ne ka fara wannan ɗinsu.
Na'am. Na'am.
Dan kafin ka kai ga waje.
Haka.
In ba haka ba kuma la'alla za a iya samun matsala daga cikin gidanku, ko da wasu ka ga ba su ƙaunar ka ko da wani abu, kuma ko da sadaka ce ma da abin da za ka yi, ya kamata ka fara daga Eh.
gida ba. Na'am.
Sai kuma yanzu da na ji ka yi maganin cewa manzon Allah lokacin da wannan saƙo ya zo mishi ya tara 'yan uwan shi ne.
Eh, haka.
Wanda ya tara su ya isa musu, ina ga daga nan ne ma aka samu shi Abu Lahab ya yi wasu kausasan maganganu.
Duka wannan, na'am.
Shi ne nake son ƙarin bayani akan.
Daman shi magana ma ciyarwa, banda ma kira, dama a kiran ma Allah cewa manzo Allah sallallahu ka fara da ƴan uwa na kusa ko kuma a aikace manzon Allah abin da yake nan. Sa'annan kaga kenan ko sunnar manzo Allah zaka bi, idan zaka fara aikin kirki ka fara ta gida. To gurin ciyarwan ma Allah subhanahu wataala cewa yayi a fara da ni ƴan uwa na kusa. Wannan Qur'ani ma abin da ya fara kenan, ko ba ka ba ne? Yas'aluka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina, sannan aka fara janyowa. Hakan ka ɗauko laysal birra, ita ma abin da ta gaya maka kenan. Sannan hadisi ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake cewa ko da ɗaukan nauyi zaka fara, ibda biman ta'ulu, ka fara da wanda kake ɗaukan nauyi ya zama wajibi a kanka, kada ka zamo inuwar giginya na ainihin nesa ka sha daɗi. Ko manzo Allah sai tafsiri ma ya ce kaga ita sadaka idan zaka ba da ita, idan ka baiwa dan wato wanda yake naka na kusa, abu bi kai kayi zumunci, zaka samu cikakken ladan zumunci, sa'annan kayi sadaka. Sabanin na nesa me zaka samu? Ladan sadaka kawai zaka samu. Daka shi yasa wanda ake farawa da gaske ƴan uwa na kusa, sai dai fa idan duk mawadatan ne ba su da bukatu. To yanzu kaga ina ya kamata ka kai? Sai ka kai inda ake da buƙatar. Can ya zama cewa kawai la'alla ko kayi ma baka da wani lada, wanda zaka je ka ɗauka ka bashi ya fi ƙarfin abin, to me zaka yi da shi kuma? Wannan zumunci za ku je ku yi na baki kawai, a zauna a tattauna a yi fira a ji daɗi da sauransu. Amma neman lada kuma sai ka kai nesa. Amma fa idan mai babu kenan a kusa, in akwai na kusa da su ake farawa. Wallahu musta'an. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya yafi mana. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.